Ba ɗan Nijeriya ba ne. Ai ina da haƙƙi. Ai ina da haƙƙi. Kuma ina da ‘yanci in yi magana. To, topic namu shine shekara 2 cicif jiya kenan ko? 29 shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu ya yi shekara 2 sur. To me aka amfana? Ko ba shi ba ne? A ai ya kamata kar a tafi a duhu. Ko ba haka ba? Waiwaye adon tafiya. Amma wani Bahaushe ne aka tambaye shi. Ya zo kasuwa tun safe, ko sannu ba a ce masa ba. Aka yi azahar, aka yi la'asar. A ce, "Malam, ya kasuwa?" Ya ce, "Gaskiya Allah baya son kariya." Ya ce ba kasuwa. To, gaskiyar magana ita ce, baba, ka yi haƙuri, mulkinka ba daɗi. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka, amma kana da sauran dama, kana da sauran chance na ka gyara, don har yanzu akwai shekara 2 a gabanka, za ka iya ka gyara. In ka gyara, muna tare da kai. In baka gyara ba, hanyar jirgi daban. Ha za fira ku baini wa bainak. Amma sa'una biyu ka bitawili malam da zai alai sabran. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce mana, wa hafid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minina. Wannan wa ake gayawa? Shugaban halitta. Ya Rasulullahi, amara Allah ta'ala nabiyahu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an yalina janabahu liman ittaba'ahu minal mu'minina. Ya tausasawa muminai wanda suke tare. Ya Rasulullahi, kai kasa kasa da fuka-fukinka, kai kasa kasa, ka tausasawa wanda kake tare da su. Limanitta ba'aka minal mu'minina, waɗanda suka bi ka cikin muminai. Wa kad amara Allahul mu'minina an yaktadu bihi, kuma Allah ya yi umarni ga muminai su bi Annabi Muhammadu. To, a saurari karatun yanzu anan. Ka'ida ta farko shine kai shugaba ka zamanto mai saukin kai, mai tausasawa, in kana so mabiya su bi ka. Ka gani? Sai Allah ya ce, wa hafid janahaka limanittaba'aka minal mu'minina. Da manzon Allah ya yi tsawaru'u, ya kaskantar da kai, ko baka fahimta ba? Sai me ya faru? Sai duniya ta bi shi. Ka fahimta zancen ko? Shi yasa a wani guri Allah yana cewa, walau kunta fazzan galizal qalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Ba yadda za a kana shugabanci ka takura wa al'umma, ka ce wai kuma a soka. A ba ɗabi'ar zuciya ba ce, zuciya ba halicce ta da haka ba. Ka fahimta zancen ko? Jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. Malam yawo, wannan shine ka'idar zuciya. Wannan tun farko da Allah, kar ka zarge ni in kaga ban so ko ba, to daga gare ka ne, ka zargi kanka. To tun farko halittar da aka yi wa zuciya, ka gane ko? Ɗabi'ar da aka yi wa zuciya, tarbiyyar da aka yi wa zuciya shine son mai kyautata mata. Jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. An reni zuciya, an halicci zuciya da son mai kyautata mata. Me kishiyarta? Wa bugdi liman asa'a ilaiha, da kin wanda ya muzanta mata. Malam, ko babanka ne in ya muzanta masa, sai ka ji wani abu a zuciyarka ba, balle wani rana saka kuka haɗu da shi a ko? Sannan kuma wai Malam Yusuf, ku dawo da hankalin mana. Da ya tashi fa, Allah bai ce mutum ba fa. Manzala da ya tashi bai ce mutum ba, bai ce aljan ba, ya ce jubilatul qulub, zuciya aka ce. Zuciyar In mana ɗan adam, in mana dabba, in mana in dai zuciya yake da shi, to tana son mai kyautata mata. Karatu mai faɗi ne ba. Dabba idan ka kyautata mata, wallahi za ta soka. Dabba idan ka kyautata mata za ta soka. Ka fahimci zancen ko? Shanu idan ka, akwai shanu na gani fa, wanda yake kaza, an zo irin kamar za a kama shi, wallahi wannan shanun da ya kawo farmaki, da kyar mutumin nan ya ƙwace. Wai wannan gwadawa aka yi fa na wasa. Sai gani zaki idan ya ga mai kyautata mata, wai ita ma har wasa take yi, ta yi tsalle ta rungumi mutum har ta sa baki, wai wai cizo za ta yi, amma kuma ba za ta ciza ba. To da Allah, kai shugaban kasa, me yasa za ka yaudari kanka? Ka kyautata kawai. Wani baki a wasu 'yan kanzaki, duk wannan ba zai karbu ba. To mu da mu yi hasashe, shugaban kasa ya kyautata mana ko bai kyautata mana ba? Wannan shine magana ta gaskiya. Bai kyautata ba. Tun da aka yi kasan nan, tun da aka yi kasan nan, har iyaye da kakanni, ba a taba shiga halin da aka shiga na wannan kamar wannan shekara 2 nan ba. In akwai kuma sai ku faɗa. Wallahi ni dai ban gani ba. Iya tashi na, wai a shekara 2 canji ya zama to inda ka san shekara 100 ko 50. Man nan fa, Bola Tinubu 29 jiya da ya wuce, shekara 2 da ya wuce, kafin ya zo ya yi wani shegen sifin nashi ya cire tallafin mai, mai yana 180, 180. Yana cire tallafin nan, tsalle ɗaya da aka yi, mai ya koma 100 da wani abu. Kai, sai da ya kai mai mun siye shi ɗari dubu da, ina magana ɗari da dubu da wani abu ya koma. Daga naira 180 fa, sai da mai ya koma dubu da wani abu. Ni dai last na siya mai 2,250 ko da 300, amma mai ya kai da 500 da 600, abin naira 200. Kuma ka ce in soka, kuma in ce wai ana maganan 2027. A'a, mu karasa wannan din lafiya mutukun mana, ko ba ka ba? A karasa wannan din lafiya. Ina siyan mai 180, kame da shi 1,500. Ai ko kai baba na zan ci dada ni usaini, eh, ka tafi kawai. Tun daga nan ba mu sake shiga hayyacinmu ba. Tun daga nan ba mu sake gane gabar ko yamma ba. Daga nan masara sai da ta kai abin naira 10,000, sai da ta kai 100,000. Masara fa, masara. Ababa dada ni kuma kai maganan 20. A'a, ku jira mu mana mu gama wannan din. Ai wannan din bai kare ba. Ya malam, man da muke siya Kings 5 liter naira 3,000, sai da ta koma 20,000, sai da ta koma 20,000. Taliya fa, taliya fa shine abu mafi sauƙi, naira 3,000 IRS. Makaroni 3,000, sai da suka koma 20,000 su ma. Fulawa buhun naira 10,000 nake sayan shi. Da ya yi sallen ba da, sai gashi nan fulawa ana maganan 80,000. To saboda haka maganan cewa shekara 2 bai kai ma a yi hasasen wai wannan mutumin. To ni abin tambaya na ba ga mai cewa ya sake dawowa, ka zo ka gaya mana abu ƙwaya ɗaya da mu al'umman Nigeria, kai ba ma arewa ba, Nigeria gaba ɗaya, mai yayi mana gaba ɗayanta a Nigeria? Ya samu a bala'i. Su ma Yarabawan can ba daɗinsa suke ji ba, wallahi tallahi ba daɗinsa suke ji ba. Inyamurai ba daɗinsa suke ji ba, balle mu uwa uba arewan. Saboda haka mu ba mu kiku ba, don mu muka zaɓe ku. An bayan zancen? Ai ba a kin mutum sai dai a ki halinsa. Ba yadda za a yi ka dake ni kuma ka hana ni kuka, wala dole in yi kuka. An bayanci zancen? Saboda haka manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa an Ibnu Umar radiyallahu anhu ma qal Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul kullukum ra'in. Kowa dukkaninku masu kiwo ne. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tinubu, in ka je lahira in aka tambaye ka, me zaka faɗa? Dubbai sun mutu a mulkinka. Dubbai suna kan mutuwa kuma. Wannan ka bari na bandits da Boko Haram fa, a yunwa kawai. Yunwa. Yunwa. Billahi lazi la ilaha ka san nan fa yunwan da take cikin ta ya wuce duk tunanin mutum fa. Kawai kaga mutane suna tafiya ne. In aka ce mutum ai da zuna ana tare da shi ya faɗi. Ko satin da naje na gaida wani, paralysis ya buge shi. Da naje gidansa na ga zan gaishe shi, billahi lazi daga signing din gidan kai ka san yana cikin bala'i ne. Wallahi tallahi. Daga ganin gidansa wallahi tallahi masifa ce. Kuma yaro ne 'yan shekara 40. Yau da kullum ne kar ba wani abu. To sannan kuma a ce wai duk da haka har yanzu ba ku kara ba mu san ma yadda zaka karasa da mu ba. Ko baka fahimci zancen ba? Abinda muna sayan sa kai da Allah da Annabi, in kun tashi ku je ku ce a ba ku tafarnuwan ₦100. Ka ji ko? Tafarnuwa fa na ₦100 babu. Kai, ajiye tafarnuwa, citta din. Kaga to ka duba ba. Citta fa ba ₦200 fa. Na ₦500 din wallahi in an baka za ka yi mamaki. Citta fa, haba baba Tinubu. Citta. Balle kanamfari. Kanamfari da ranar na aika na 800, wallahi in a 50 aka bani ba zan karba ba. Amma wai na karba, na ji wai 800 aka ce 800. Na ce Allah raba mu da tsohon nan lafiya. Haba da Allah. Wannan wani irin mulki ne? Wai kuma wai duk da haka kuna tursasa mana wai mu so shi. Ta yaya zuciya za ta so mai bukanta masa? Ba a halicci idan ma wani ya yi maka to dandan fara ne. Amma mu wallahi mu ne masoyanku na gaskiyar. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyu'min. Duk wani zan ce maka wa da Allah ya sake dawo da ka ci gidanku. Ya dawo da shi ina a wannan tafiyar? A sai dai in ya gyara. Mun ba shi nan da shekara ɗaya. In ya gyara muna tare. In bai gyara ba, wallahi tallahi ko shi ne babana ba zan zabe shi ba. Wallahi ba zan zabe shi ba. Ka gallaza mun kuma, to me za ka yi mun? Ai duk abin da ya sa na zabe ka don in samu saukin rayuwar duniya ne. Ni ban fi shi sanin hanyar lahira ba. Da ni lahira za mu je sani aljanna? Wallahi ba lahira za mu je sani aljanna. Na fi shi sanin hanyar aljanna. A iya na zabe shi ne ya kyautata min a nan duniyan. In ba zai kyautata to yayi gaban sa, ni kuma ya bar ni in nemi wani. Duk abin da yake ba fa wani sauki ko ta ina fa. Sauki babu fa ko ta ina. Kuma har yanzu ba mu hango inda za a ce eh gashi ne in mun je wata kaza, babu wannan. Babu rana, babu dalili. Wai dalili na ce nan gaba za ka samu sauki, kar ma ka sa a kanka. Dan yanzu bashin da yake ciwo a kasan nan, an ce a shekara 8 na Buhari ma ba a cire wani, a yanzu shekara 2 ɗin fa. Yanzu ma kuma yana kan neman a bashi tiriliyan 22 da wani abu. To da Allah da Annabi, wani irin mulki ne? Eh? To ga abin da manzon Allah ya gaya masa. Ma min abdin, babu wani bawa, yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa gashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani mai kiwo da zai mutu, ma'ana ba wani shugaba da zai mutu, ranan da zai mutu shi kuma mai zaluntar al'ummansa ne, mai tursasawa al'ummansa ne, to Allah sai ya haramta masa shiga aljanna. Malam, wannan mulkin fa Idan ka lura da ita fa, aikin banza ce fa. Wai a hakan wai ake ribibi a mulkin da mutane suna mutuwa. Wai dama shi mulki kan menene? Ranka a kiyaye maka ita, mutuncinka a kiyaye maka ita, dukiyarka a kiyaye maka ita. Wannan abun shine a mulki babba, abu guda uku nan: a kiyaye maka ranka, a kiyaye maka dukiyarka, a kiyaye maka mutuncinka. Wani kuma a kansu manzan Allah ya yi magana. An bayan zancen ko? To da Allah, ran mutanen Nijeriya ta kiyayu? Dukiyarsu ba? Mutuncinsu ba? Ba taba samun lokacin da ake ɗaukan mutane kamar kaji ana shiga da su daji a kashe su, a ba da kuɗin fa, amma a kashe su, ko kuma a ɗauko wuta ana azabtar da su, ko ana kuna kallo ba yanzu ba ana nuna wa firi fa, ga mutumin ku yana hannunmu ana azabta shi, don Allah a karɓe ni, don Allah a turo kuɗin nan, ana zabga masa duka. Kawo lokaci ma a harbe shi a cinya ko a kafa. Wani mutum da kwanan nan na gani, billahi lazi, hannunsa gaba ɗaya ya ƙone. Aka ce ya ce wai roba ne aka ɗauko aka sa wuta, roban yana ɗiga hannunsa, yana ɗiga har ya sannan gaba ɗaya ya ƙone. Limamin wani gari a Kebbi da ya rasu sati 2 ko 3 da ya wuce, ɗansa mai shekara 2, idan an sa dutse a wuta sai a zo a manna ba kafan yaro. Yanzu da Allah, mai cewa shugaban Tinubu ya dawo 2027, in babansa aka yi wa zai ce a zaɓe shi? Idan uwarsa aka kama aka shiga da ita daji aka yi mata fyaɗe, zai ce Tinubu ya sake dawowa? Idan 'ya'yansa aka kwasa aka shiga daji da su aka yi musu fyaɗe, zai ce Tinubu ya sake dawowa 2027? Wai to tun da kai ba wai in jifa in ya wuce kanka ya fada kan kowa, to wannan musulunci ne? A idan ɗan uwanku ƙwaya ɗaya a Nigeria yana cikin hali, to Tinubu ya kamata ya ɗauki mataki a kansa. Saboda haka a maganar da ake yi, wa an Aishata radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi baiti haza. La ilaha, ku saurari wannan hadisi. Naji manzon Allah yana faɗa a cikin wannan ɗakin nawa, fi baiti haza, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shakka alaihim fashquq alaihi, wa man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi. Rawahu Muslim. Imam Muslim ya ruwaito. Nana Aisha ta ce wallahi na ji a cikin ɗaki na wannan manzan Allah ya faɗa, na ji da kunne na a ciki ya faɗa a cikin wannan ɗakin nawa. Manzan Allah ya ce Allahumma, ya Ubangiji, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya shugabanci al'amuran al'umma na komai kankantan mulkin, kai ne shugaban kasa, kai ne gwamna, kai ne chairman, kai ne kansila, kai ne minista, kai ne senator, kai ne commissioner, kai ne kansila, shay'an, wani abu aka baka, fa shakka alaihim, sai ka sananta musu, ka sa su talauci, ka sa su wahala, ka azabtar da su. Fashkuk alaihi, ya Ubangiji ka sananta masa shi ma, in ji manzan Allah. Manzan Allah ya ce shi ma ka sananta masa. Yanzu me ya tsakanin mu da shi? Sai dai mu yi addu'a Allah ya sananta masa. Amma mu yanzu ba za mu yi masa addu'an ya san, saboda yanzu ai sitarin yana hannunsa. Ko baka bayan zancen ba, mu fatan mu shine ya gyara. Malam, wuta fa gaba ɗaya ne fa mun rasa shi, gaba ɗaya ne fa mun rasa shi. Yanzu masallaci na kowa ya sani da sola muke amfani da shi. Wani lokaci za mu yi kwana 2 ba mu ga il ba, il ba mu gan shi ba. Eh? Amma a mulkin da muka fita da ake zagi da waye-waye din, muna samu a 24 hours, muna samu akalla wutan 20 hours. Ga Malam Yusuf kwanan nan ya kashe ya kai kusan miliyan 2 don ya jawo hotline.
Kuma ba wutan fa. Ka ji fa. Yanzu mun kai in na siya unit 100 kafin sati ɗaya ya kare. Akalla ina cin unit 200, 300 a wata. Amma yanzu in na siya unit 100 sai yayi wata 2, 3. Bilahi wuta babu. Ba wuta. To da Allah shasa nake tambaya, wai me ƙwaya ɗaya yayi mana? Asibiti, idan ba asibiti ba fa, kawai zazzaɓi, in ɗanka zazzaɓi ya kama shi, hankali tashin hankali ya kama ka. Saboda me? Ko kemis ka je, insha Allah kai da mai kemis hayya hayya da kyar ne 5,000 ya raba ku. 5,000 wannan kam dama in ba 5,000 kar ka fuskance su. Alal akalla ne in mai dama dama ne shine zaka kashe 10,000, 15,000 in kana so yaronka ya samu sauƙi da wuri. Alal akalla shine minimum shine 5,000. Abinda in da ne in ka ɗauki dubun ka ɗaya ka tafi kemis, har canji ma sai a baka. To dala da annabi, wani daɗi da ya sa wa al'umma da wani zai fito ya ce wai ya dawo 2027. Kai mala, akwai sinannu a duniya ba. Wai su kawai iyakansu suka sani. Wai in cikinka ya cika shi ba shi kenan, ba ruwanka. To dala ina duniya, ina malantan, ina imani? A mu abin da ya sa muka zaɓe ka, kyautata maka zato muka yi za ka saya ka gyara, za mu samu sauƙi. Kun sani dalili babba da ya sa na zaɓe wannan? Ni kawai ina gani tun da yana da kuɗi ba zai saci kuɗi Nigeria ba. Wallahi ni wannan, wallahi tallahi, wannan dalili ƙwaya ɗaya shi ya sa na zaɓe shi. Ni ban zaɓe shi saboda Muslim Muslim ba, saboda na san Muslim Muslim din takariya ce. Amma kyakkyawan zato da na yi, shekaru ya ja, kuma kuɗin yana da shi, ka gane ko? To wala Allah za mu samu sauƙi, za a gyara ƙasar. Na farko, kuɗin ba zai amfane shi ba. Ka ban zancen ko? Na biyu, yana da kuɗin. To kaga wannan in bai yi aiki ba, to ba wanda zai yi aiki kuma kasan nan. Dan yanzu shi wannan, inda za ka kawo ka ajiye budurwa a gabansa, wallahi sai dai kalle ta yanzu, ba abin da zai yi mata. In ka kawo masa kaji, kai ne kake kallonta a kaji. A gane ko? Yanzu yana rakiya ne, ba wani abu na duniya da yake buƙata wai yana jin yana so babu shi. Yanzu ta fama da kansa, tashi da kyar, zama da kyar, bacci ma babu, sai an hada da magani. To kaga wannan shine ya kamata ya jajirce ya gyara Nigeria, saboda me? Baya bukatan komai yanzu. Iya burin shugabancin to an samu, to me ya kamata a yi? A gyara kasa. To wannan ma bai gyara kasa, to kana tsammani wa zai zo ya gyara ƙasar nan? Saboda haka yan uwa, mu yi addu'a. Wannan time ne na addu'a. An bayan zancen ko? Wani yaro da na gani a Ka'aba fa, wai yana addu'a Tinubu ya dawo. Gidan uwarsa zai dawo? Dala ina aikin hankali? Tunda kana can a gaban a ɗakin Allah, ka roka mana Allah, in dawansa shine alkhairi, Allah ya dawo da shi. Ka gane ko? Ai addu'an azzalimi me Allah zai yi da shi? Ya fi mu addu'a. Wallahi addu'a na a nan ya fi nashi, saboda shi ba dan Allah yayi ba, dan personal interest nashi yayi addu'an, ba dan Allah yayi ba. Ka zan can ko? Aikin banza ne addu'ansa da na a gidan giya duk ɗaya ne. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah bai zama to, Allah ya san muna shan wahala. Allah ya san da gaske ba ma son ya dawo. Inda yana so ya dawo, to ya gyara. Dan ni in ya sauka, ni ba zan zama shugaban kasa ba. Amma burinmu shine ya gyara. In ya gyara, wallahi za mu sake zabansa. Amma a irin wannan tafiyan da muke, shinkafa muna kokuwa da shi, garin kwaki ba abun banza ana kokuwa da shi ba yanzu a kasan nan.
To da Allah da Annabi, ya za a yi ka ce Bola Tinubu ka sake dawowa a ce mu nemi wannan abu? Kuma ni abu da ke ban mamaki, a shekara 2 na duk wani mutumin da yake cewa shugaban kasa ya dawo, ka zo ka gaya mana abu ƙwaya uku da wanda Bola Tinubu ya yi a cikin shekara 2. Ko ni da ban san mulki ba, in ka bani shekara 2, wallahi sai na yi abu guda biyu uku. Na san dai a cikin da zan ce zan nuna ga abin da na yi. To kai ku zo ku nuna me ya yi. Saboda abin da gaskiyar magana ita ce, wannan addu'a ta manzan Allah dole ya yi amfani a kansu. Don ana sananta mana, muna cikin bala'i. Moto na lita 70 take sha. Kafin ya hau mulki, in na je da 14,000 za a cika min har hanci. 14,000. Amma yanzu ko 1,000 ne, nawa ne? 70,000 ne. Dala da Annabi dada ni ka ce kuma in zaɓe ka. Abun 14,000 ya koma 70,000. Ai ratan yana da yawa. Ina ma a ce ma 30 ya koma, ya ninka. Kuma wai da ba ya ninka, ya ninka, ninkin ba ninki ba. Kamar zan ce ko? To dala da Annabi, yau mutane nawa suka sauka daga mashin? Nawa suka sauka a mota? Ba ta mashin ake ba, ba ta mota ake ba, yanzu ciki ya gagara. Saboda haka abin da muke jan hankali shugabanni, ku ji tsoron Allah. Wallahi azimu, manzo Allah abin da ya faɗa nan ba wasa ba ne. Kullukum ra'in, kullukum ra'in. Amma ai nasu shine babba. To saboda haka ga dai addu'an da manzon Allah yayi. Manzon Allah ya ce, Allahumma, ya Ubangiji, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya jagoranci al'amuran al'umma na, fa shukka alaihim, ya sananta musu, fa shukk alaihi, shi ma Allah ka sananta masa. Wa man waliya min amri ummati shay'an, wanda ya jagoranci al'amuran al'umma na, farafaka bihim, kuma ya sauwaka musu, ya sa musu sauƙi. Yanzu da ya zo ɗin nan ya samu mai a 180, ya dawo da shi naira 100, bai sauwaka mana ba? Dala ya fa ya same shi wajen 500 ko shida fa. Dala tashin farko ya koma 1,500. Dala fa sai da ta hawo da 2,000 fa a ƙasar nan. Dala ƙwaya ɗaya fa, dala ƙwaya, naira 1 ne fa dala ɗin. Kar ka ɗauka wai an ce dala ɗin wani, a in aka ce dala ɗaya kamar naira 1 ne. Naira 1 namu da dala 1 ɗin, akwai lokacin shekarun da a kasan nan suna kunnen doki. Kai, akwai lokacin da ma naira ya fi dala ba. Amma wai shi ne yanzu ba dala 1 da naira 2 ba, ba dala 1 da naira 3 ba, ba dala 1 da naira 5 ba, ba naira 10 ba, ba 1,000 ba, har sai da ya haura 2,000 dala ɗaya. Saboda haka duk abin da kuma ya sa kake gani an yi shuru, an yi shuru ba a magana. Yanzu malaman da suka ce Muslim Muslim ba sa nan ne? Wani ma malamin yanzu ya sake dawowa ya ce, Bola Ahmed Tinubu da Kashim 2027 su dawo, sai dai ka kai shi gidanku. Wala ba tallan talla wannan ba zai yi ba fa yanzu, sai dai ku gaya masa ya gyara. Ni abu da ke ba ni haushi, ba za su iya su je su gaya masa halin da kasan yake ciki ba. Amma suna fitowa har wai yanzu wai mutum malami da kai, babba da kai, ka zo ka ce wai ya sake dawowa. To yanzu ya zo mu yi mubahala da shi, ya zo mu yi rantsuwa. Ka fahimci zancen ko? Duk wanda ya ce Allah ya dawo da Bola Ahmed Tinubu 2027, ya zo ya rantse in ba personal interest nashi yake karewa ba. Ko kuma kana kace ya dawo ne don ya ba mu ruwa, kace ya dawo ne 2027 saboda ya ba mu wuta, kace ya dawo 2027 ne saboda ya mana hanyoyi, kace ya dawo 2027 ne saboda ya gyara mana asibitoci, kace 2027 ya dawo ne saboda masara ya dawo 10,000.
Ka ce ya dawo 2027 ne saboda abinci ya sauka? Akwai ko ɗaya a ciki? To daga nan zaka gane cewa personal interest nashi ne, kuma wallahi tallahi kuɗi aka bashi. In ba kuɗi aka bashi ba, al'umma suna shan wahala, bayin Allah suna mutuwa saboda yunwa. Yanzu misali, ba ya ce Allah ya dawo da shi saboda to Allah ya aza maka abin da Allah ya jarrabi mutanen Kebbi, Sokoto, Katsina, Zamfara. Allah ya ɗaura masa, Allah ya ɗaura masa, ya ɗaura wa ‘ya'yansa da iyalansa. Don in yana cikin, in shi ya aka kama iyalansa da matansa, ba zai ce shugaban kasa ya dawo 2027, a zai ce ranka daidai, ka fito ka gyara wannan in kana so mu zaɓe ka. Ai wannan shine yanzu ba campaign din mai sauƙi ne ba. Mu Bola Tinubu ba mu kika ba, muna son ka, muna so ka zo ka yi 2027, muna so ka dawo. Akwai gaba da 2027 mako ya sake dawowa yayi, amma burinmu wannan insecurity da muke fama da shi a arewacin Nigeria, to a gyara shi, a gyara shi. Wannan na ɗaya kenan. Sannan abinci ya sauka. Rashin wuta nan ya yi oba. Yanzu ka duba fa sabar raina wa ɗan Nijeriya hankali ba. Yanzu bilan wai ba za su iya su sha NEPA ba, su ma wai za su dawo sola. Kaga yanzu Nijeriya ta riga ta zama condemn. Ka gane ko? A wa ana bi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kanat banu Isra'ila tasusuhum al-anbiya'u kullama khalaqa nabiyyun khalafahu nabiyyun wa innahu la nabiyya ba'di wa sayakunu ba'di khulafa'u fayaksiruna. Qalu ya Rasulullah fama ta'muruna? Qala awfu bi bai'ati al-awwal fal awwal thumma a'tuhum haqqahum was'alu Allah allazi lakum fa inna Allah sa'iluhum amma istar'ahum. Muttafaqun alayhi. Hadisi Buhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Manzo Allah ya ce banu Isra'ila annabawa ne suke jagorantar su. In wannan annabi ya tafi, wani annabi zai karɓa. Wannan annabi ya tafi, wani annabi zai karɓa. Kaji yan gata. Su ordinary mutum baya shugabantar su, annabawa ne suke shugabantar su. Ya ce to fa innahu, ku sani ni kuma annabi Muhammadu, la nabiyya badi, babu annabi a bayana, walakin rasulallahi wa khataman nabiyina. An bayyana ko? To ya ce to halifofi ne za su bayyana a bayana, in ji manzan Allah. Kalu, sabai suka ce ya Rasulallahi fama ta'muruna, to da me kake umurtan mu in muka zo wannan din halifan nan zai karɓa wannan halifa, ku yi masa mubaya daga wannan ku koma wannan ku kai, haka za a yi ta tafiya. To me kake umurtan mu? Qala awfu bi bai'atil awwal fal awwal summa aquhum haqqahum. Ku yi mubaya'an wannan, wannan in ya tafi ku koma kan wannan. Ba shekaran jiya nan waye sunansa? Baba Buhari ba? Da wannan ya zo ba muna tare da shi ba, mun yake shi ne. Yanzu duk abin da muke faɗa nan a baki muke faɗa don su gyara. Nasiha ce, ko ba haka ba? To sun ma'aquhum haqqahum, sannan kuma ku ba su hakkokinsu. Yanzu muna ba da hakki ko ba ma bayarwa? NEPA ba muna biyan kuɗi ba? Eh, duk wani abin da suke buƙata muna yi, ko ba haka ba? To duk hakki da suke buƙata, in ji manzon Allah, mu ba su. Was'alullaha allazi lakum, ku kuma ku roki Allah akan hakkokinku da yake wajensu. Shi yasa yanzu muna gaya wa Allah, ya Allah, in dattijon nan dawowansa a 2027 bala'i ne, masifa ne, zai sake kashe mu ne, Allah kar ka sake dawo da shi. In ko zai dawo ya gyara, mu samu wuta, mu samu hanya, mu samu zaman lafiya, mu samu abinci ya yi araha, to Allah ka dawo da shi. Kuma wannan ɗin wai an cewa kare ana biki a gidanku, mu gani a ƙasa. Wallahi tallahi sai mun gani a ƙasa daga nan zuwa shekara 2. In ba mu gani ba, billahi lazi la ilaha, ina ruwana da Kashim? Kashim shi ma ba ta kansa yake ba. Ba maganan Kashim, ba maganan Muslim Muslim, ba magana ba, duk wannan ku aje shi a gefe.
In Kirista ya fito mutumin kirki, a zaɓe shi. Mu a Nigeria abin da muke buƙata adalci kawai muke buƙata. A me amfanin wannan yanzu? Da Allah, mulkin Obasanjo bai fi wannan ba? Ba Kirista ba ne? Mulkin Jonathan bai fi wannan ba? Ba Kirista ba ne? To musulmi da bai amfane ka ba, ba gwara shi fa adalci, magana adalci, ba musulmi ba ne, ba Kirista ba ne. An ban zance ko? Shi yasa ake cewa in mulki a hannun kafiri inda adalci to zai dawwama. In mulki ko a hannun musulmi ne, in ba adalci ba za ta dawwama ba. Wayannan yaudaran al'umma suka yi, Muslim Muslim take. A ba shi ba ne abin da duniyan nan kafirai kai. Sarkin Habasha da manzon Allah ya tura 'yan hijira, musulmi ne? Kirista ne, ko ba haka ba ne? Amma kiristan amana mai adalci ne. Har an biyo sawu akan waɗanda suka tafi, ya ce ba zai ba su, ba zai bayar ba. Yace mutanen da su zaɓe shi, manzon su ya tura su, kuma ku ce ku zo in ba ku shi. Yace kai kira ku tafi. Amr ibn As ya tafi, aka koro shi, aminin sa ne ma. To saboda haka wannan shine abin da ake buƙata. Abin da mu muke buƙata a Nigeria, hanya, ruwa, abubuwan more rayuwa, asibiti, makarantu. Yanzu fa da ka kai 'ya'yanka makarantar gwamnati, gwara ka bar 'ya'yanka a cikin gidanka, don ba abin da za su karanta. An bayan zancen? To saboda haka manzo Allah ya ce ku roki hakkinku a wajensu, a wajen Allah. Saboda haka hakkinmu muna roka a wajen Allah. Yadda aka hana mu zaman lafiya arewa na fa kaf, ba su ƙwaya ɗaya da yake zaune lafiya yanzu, babu. Yanzu Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina da aka ce ba korafi, ka ji ma wai Katsina fa wai ba korafi. Lokacin da shi Tinubu zai je wajen, ba korafi a Katsina. Ana ɗiba matan mutane, ana zuwa a yi zina da su, ana ɗiba 'ya'yan mutane a ji a kashe su. Kamar zan ce ko kaga wayannan dukkan bandits ya dame su. Ka dawo ta Niger, ka dawo Kaduna, ka gane ko, duk area nan ba zaman lafiya. Ka shiga nan Taraba, akwai yaki ta manoma da makiya. Ka je Benue, haka yake. Kamar zan ce ko, ka je Jos, faɗan kabilanci. Duk arewa nan kwanan nan bai kai sati ba, a nan Adamawan a Ganye an je an ɗauki yaro an harbe shi. Ko ina ne, Maiduguri uwa uba, daga nan zuwa can Boko Haram ne yanzu duka ko ina sun kewaye. To saboda haka, to dala menene abin da aka ji daɗi a wannan gwamnati? Eh, gwamnatin da fiye wata kawai ta gagari mutane fiye wata. Saboda haka yanwa musulmi, manzo Allah yana cewa man wala kullahu shay'an min umuril muslimina fa hatajaba duna hajatihim wa hallatihim wa faqrihim ihtajaba Allahu duna hajatihi wa hallatihi wa faqrihi yawmal qiyamati. Duk mutumin da lokaci to duk mutumin da Allah ya bashi jagorancin musulmai, ya zo ya yi keme-keme tsakanin bukatun talakawa da talaucinsu, bai damu da su ba, ya kashe su da yunwa, ya wahalar da su, to Allah shi ma zai sa hijabi tsakaninsa da bukatunsa da talaucinsa a ranar kiyama. An fahimci zancen? Shi ya sa daɗin abun, duk abin da ake yi din za a je lahira. An fahimci zancen ko? Sannan kuma manzo Allah yana cewa sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Shi yasa ake so a yi adalci, ana so a kyautatawa. Wato in ka ce ma shugaban kasa, in ka dawo gwamnoni ma duka haka ake tafiya. Yanzu siyasan da muke ciki ba ka da ma yanci ka fito ka faɗi yancin bakinka. Yanzu ma duk kasa da muke yi ba, a'a, a cikin wannan halin da mutane suke ciki, ka zo ka rusa mutane gidaje. A cikin talaucin da ake yi ɗin nan, ka je ka rusa mutane kasuwanninsu. A cikin talaucin da haka fa duk gwamnoni yanzu suke fa. To da Allah da Annabi, wani irin mulki ne?
Mutum yanzu shi kadai ta wani bawan Allah aka kawo masa kuɗi, malami ne. 'Yan kasuwa suka ce wannan malamin dala malam suna so a kashe musu wannan mutum. Yana ta kasuwanci shi kadai, in ya buɗe shago kawai yi yake yi, su suna zaune sai hamma suke bugawa. Sai abin ya ba su haushi, suka zo don a kashe wannan mutumin. Da aka zo sai malamin ya ce to ga kuɗi a buhu, saboda haka malam muna so kawai wannan kar ya kwana. Sai ce me kuke so? Ya ce kashe shi ne muke so a yi. Ya ce gaggawa me kuke yi? Ya ce malami sai ya ce gaggawa me kuke yi? Ya ce in kun bar shi shi kadai ma zai mutu. Ko ba haka ba ne? In ka bar ni ko baka kashe ni ba, ni kadai ma zan mutu. Me ya taso za ka daura wa kanka bala'i na kashe ni? Shi yasa su wanda suke bandits da Boko Haram din, ku kuna gani kamar kuna kashe mutawa ne, kanku kuke shewa, kuke kashewa. Shi yasa Allah ce wala taqtulu anfusakum. Ka je ka kama, kuma abin da zai baka tausayi din, a lokacin da fa ya kama mutum yake azabtarwan, inda zai juyo a kama shi wai zai yi ihu, wayyo Allah na yi nadama a yafe min. Amma lokacin da shi yake yi yana jin daɗi, Allahu akbar, kawo bindiga ya manta shi ma kai ma ɗan adam ne. Wannan da kake azabtarwan ba dabba ba ne, ba kare ba ne, mutum ne kamar ka. Ka je ka ɗaure shi, ka kashe shi da yunwa, ka zane shi. Eh? To saboda haka yan uwa musulmi, abin da muke bugata lokacin da wannan tausayi in ya fita a zuciyar mutum, to shikenan mutum ya lalace. Shi yasa mun zalika cewa inna fil jasadi mudgha, fa iza salaha salaha jasadu kullu, wa iza fasada fasada jasadu kullu, ala wa hiya qalbu. An bayyana zancen? To ga hadisin mu na ƙarshe. Wa an Auf ibn Malik radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu hiyaru a'immatikum allazina yuhibbunakum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, wa shiraru a'immatikum allazina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Qala qulna ya Rasulullahi afala nunajizuhum? Qala la ma aqamu fikum salata, la ma aqamu fikum salata. Rawahu Muslim. Hiyaru a'immatikum, zababbun shugabanninku, za shugabanni mafi kirki mafi albarka, su ne allazina tuhibbunahum, wanda kuke son su, wa yuhibbunakum, su ma suna son ku. Yanzu da Allah, tsakani da Allah, in ka raba mutanen Nigeria a kashi 100, kai ka san kashi 99 ba sa son mulkin nan. Ko ba gaskiya ba ne? Su ma kuma ba sa son mu. Wallahi tallahi su ma ba sa son mu. Ai wanda kake so ba za ka wahalar da shi ba. Yanzu mutum zai wahalar da matayensa da 'ya'yansa ne? Ba gashi shahidi ba yana abin da ya ga dama, ba ɗansa ba ne? Ya san yunwa, ya san talauci, bai sani ba. A ya kama shayi mana ya kai shi abin nan, hada shi da Turji. Kaga ai in Turji ya sake shi ya dawo, zai gaya wa babansa, kai, these people is a bad people. Ko ba fahimta yau ya gani? Ka gani? To amma yanzu shi ma yana jin daɗi, yana yawo a jirage, yana yawo da jibajibai. Ka gane ko? To saboda haka kaga shi bai san halin da kasan take ciki ba. Amma inda yanzu Rara da aka kama jatumarsa bai ji ba. Ai ya ji lokacin da ba a mulkin nan aka kama jatumarsa ba. Eh? Wai kwanan nan naji wai mutum wai in ana zagin gwamnatin wai abin yana bakanta masa rai. Shi Rara fa. Wai abin yana bakanta masa rai. Wai gaba ɗaya fa wai mulkin nan fa shekara 2 aka yi ba. To dan iyayenka, shekara 2 na in mutum bai yi maka wani abu me nan gaba me za ka yi ba? A shekara 2 na inda mutum bai yi ba. Da Allah, to a shekara 10 ma akwai abin da zai yi ne? A ya kamata a yanzu Nigeria yanzu ta fara daidaita a shekara 2 nan. Yanzu ya kamata yanzu mun fara ganin alamun gyara. An bayan zancen ko? To shine manzo Allah ya ce hiyaru a immatikum, zababbun shugabanninku mafi kirki shine wanda kuke son su, su ma suke son ku. Amma yanzu da yawa mu muke son su, su ba sa son mu. Wa tusalluna alaihim, kuna yi musu addu'a, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya sake maimaita masa, Allah ya yi masa kaza. Muna ana yi musu addu'a. Yanzu da Allah, tsakanin gwamnoni da shugabannin, da Allah wanne ne talakawa suke yi musu addu'an alkhairi? Wallahi tallahi wanda ake masa addu'an mugunya su suka fi yawa. Wallahi su suka fi yawa. Ka gane ko? Suna zaune abin yana bakanta musu, amma dai suna gaya wa Allah. Shi kuma Allah ya ce la'ansurannaka walau ba'da hini, wallahi sai na taimake ka ko bayan wani lokaci ne. Kai kana gani ka zalunci mutane ne, kai kana gani yanzu kana da final say, a kashe, a rusa, a dake shi, duk ba kana da shi ba. To lokaci ne fa kaɗan. Yanzu da Allah, yanzu misali, kafin shi shugaban ƙasar nan ya hau, ba hannun Buhari ya karɓa ba? Buhari a hannun wa ya karɓa? A hannun Goodluck. Goodluck a hannun wa ya karɓa? Yar Aduwa. Yar Aduwa a hannun wa ya karɓa? Obasanjo. Kawai iya nan musaya. Ashe kafin shi yanzu da yawa sun wuce. To in ma kai ma gwamnan ne haka ne fa. Ka gane ko? Yanzu na akwai wanda ka karɓa a hannunsa ya zama abin tausayi. Bai daɗe ba fa, wani ma bai wuce shekara 2 3 ba da saukan, amma yanzu duk ya galabaita. Ka bari zancen ko? Yanzu akwai wani bidiyo da wani foto da yake yawo na IG of police da ya sauka bai daɗe ba, yana cewa 'yan siyasa sun yaudare shi. Ka gane ku? Aka ce wai ya je ya saya wani, me ya saya ne ma ni ban sani ba. Takara, wai ya je ya saya takara, an cinye kudinsa gaba ɗaya, kudinsa da ya tara don ya ciyar da iyalansa, shi ma saboda son banza. Ka gane ko? An ci a zo banza, banza ba ta samu ba. Ka bai zancen ko? To ka sauka siyasan nan ba harkanka ba, ka je ka zauna mana. Amma tun da ya saba karɓan kuɗin banza, to bari yanzu shi ma ya shiga. Sai aka kwashe kudinsa, shi da kansa ya fito yana magana. Ka gane ko? To saboda haka shine shugaban halitta yake cewa wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, kuna yi musu addu'a ta alkhairi, su ma suna yi muku addu'a ta alkhairi. Wa shiraru a'immatikum, sinannu shugabanninku, fajiran shugabanninku, allazina tubgiduna, wanda kuke kinsu, wa yubgidunakum, su ma suna kinku. Wallahi tallahi duk gwamnatin haka yake. Kar ma ka yaudari kanka. Mu tsakaninmu da Allah ba ma son su, su ma tsakaninsu da Allah ba sa son mu. Wallahi ko ma din ka je ya baka wani abu, abun duniya, duk abin da yake yaudaran mutane mu da malaman mu fa abun duniyan nan ne fa, ba wani abu ba ne fa. Ka gane ko? To Allah na tuba. Rufin asiri da Allah ya baka, har Allah ya baka knowledge, ka san wani abu na addini, ka san halal, akwai arzikin da ya wuce wannan? To wannan shine dewa a cikin mutane abin da ka san abin da yake akwai shi yanzu sabon shiga. To shi yanzu kuɗin wani abu ne sabo a wajensa. Ka fahimci zancen ko? Amma wanda ya shekara 20 30 cikin arziki ba zai rudu ba. Amma wanda yanzu shi yake gani yanzu ne ya fara samu, ka gane ko? A baka kuɗi ka a an baka mota kaza, an yi maka kaza, an yi maka kaza, to shikenan sai ka yaudaru, sai ka danna gaskiya. Malam, ba za mu yi siyasa a mimbari ba, amma dai in ta kai za mu fito mu buga. Don dole mu fito mu gaya wa gaskiya. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. In kana so mu zaɓe ka, wallahi tallahi sai ka kyautata mana. Eh, in ko ba haka ba, wallahi tallahi hannun nan ba zai dangwala. Kuma za mu fito mu gaya mutane kar ku dangwala wa wanda ba zai yi muku kyautata muku ba. Mu ba mu nemi ka ba mu shinkafa ba, ba mu nemi ka ba mu kuɗi ba. Abinda muke buƙata shine a kyautata wa al'umma. Duk duniyan nan in ka bani, in dai za ka kashe mutum ƙwaya ɗaya a Sokoto, ina amfanin wannan abin? Ya fi min kar ka ba baka ban komai ba, a ce mutanen Sokoto suna zaune lafiya kalau, mutanen Katsina suna zaune lafiya kalau, mutanen Zamfara suna zaune lafiya kalau, mutanen Maiduguri suna zaune lafiya kalau. Wallahi ni ya fi min duk abin da zaka bani. To me ne a cikin abun duniyan da zaka bar shi ka tafi? Iya abun duniya fa, abun da ya sa muka yaudar fa, abun da ka ci ka sa ka yi sutura, shikenan fa, wannan shine arzikin fa. Duk abun sauran, ran da ka mutu ba za ka tafi da naira 1 zuwa lahira ba. To wai wannan abun shi yake yaudarar ka.
An baka jeep, ka shiga moto, ka ba ba ba, shikenan fa, wannan shikenan fa. Muslim, Muslim. Wallahi duk yaudaran banza, kuɗi ne aka bayar. Yawa, watal anunahum shiraru ɗin fa, su wai na sinannu shugabannin. Manzo Allah ya ce kuna kinsu, suna kinku, kuna la'antansu, su ma suna la'antanku, kuna sine musu, su ma suna sine muku. Yanzu haka muke fa a Nigeria. In ka yi shiru ma dai, kai dai a zuciyarka kam kana sinewa. Ko ba ka fahimta zance ba? Yawa, kaga gwara mu da muka fito waje ma. Eh, wallahi 19 99% suna sinuwa a cikin zuciyarsu. Eh, ta wani Bafulatani ne. Wai barawo ne ya shigo cikin gida. Sai matarsa ke cewa, "Malam, barawo fa, barawo." Ya ce, "Eh, na gani." Ya ce, "Ta kai wani abu?" Ya ce, "A na yi, na yi." Aka kwashe kaya, ana kwashe, mata ce, "Malam, kana?" Ce, "Ke dai ki bari, na san abin da na yi." Aka kwashe kayan ya aka fita. Sai matan ta ce, "Ni kam malam, me kaya ce a cikin bunji ba, wai na yin kudu." Wai shi ba a cikin bunji na, a cikin bunji ba, wai ya zake shi a cikin. To yanzu shi ne duka. Allah ya sa mu dace. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wayannan shugabanni namu, Allah ya samu musu imani da tausayi.